Assalamu alaikum warahmatullah jama'a, barkanku da sake kasancewa cikin wannan tasha mai suna Hussain Tech Technology. A yau ba tare da ɓata lokaci ba za mu nuna muku yadda ake shiga developer option ne domin yin wasu settings masu muhimmanci a cikin waya. Misali, a wayarka kana so ka gano gurin da developer option yake, da ka tashi za ka nemo a application na setting na wayarka. Za ka nemo shi kamar haka, ga nan setting na wayarka, sai ka shige shi kamar hakan nan. Da ka shige shi kamar haka, sai ka yi scroll down, ka ɗan jawo daga ƙasa. In ka jawo daga ƙasa, sai ka zo daidai inda aka sa system ɗin nan. Idan wayarka, ya danganta da wayoyi kala kala ne, wani wayarsa Infinix ne, wani kuma iPhone, wani kuma za ka ga wayarsa Tecno ne, haka dai wayoyi dai kala kala. To abin da dai kawai ake buƙata, za ka shiga wajen about phone ne. Ni yanzu ta system ɗin nan, ta nan zan fara shiga, sai ka taɓa shi kamar hakan nan. Ka jawo shi kamar haka, sai ka ɗan yi scroll down, ka jawo daga daidai ƙasa, ga inda aka ce about phone ɗin nan. Inda za ka shiga, sai ka taɓa shi kamar hakan nan. Wato inda zai kai ka zuwa wannan build number ɗin shine babban abin da ake so ka je ka samo a cikin wayarka. Da ka zo daidai wannan inda aka sama build number ɗin nan, za ka tattaɓa shi kamar sau uku. Wata wayar in ka tattaɓa sau uku, already zai kai ka zuwa developer option. Wani kuma wata wayar kuma idan sai ka tattaɓa shi sau huɗu, wata kuma sau biyar haka, ya danganta dai da irin yanayin wayarka. To yanzu da kuke gani, za mu tattaɓa wannan build number ɗin nan ne, za mu tattaɓa shi kamar sau biyar haka, zai kai mu zuwa cikin developer option. Yanzu misali bari ku ga, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, gashin nan. Da ka tattaɓa shi, wani ma sai ya nuna maka ka sa security ɗinka tukunna sannan zai buɗe ma. To yanzu bari in sa password nawa ku gani. Gashin nan kamar yadda kuke gani, already na riga na tattaɓa, ya nuna min "You are a developer option". To yanzu idan ka tattaɓa haka ya nuna ma ka sa security ka, kuma ba security akan wayarka, already ya nuna ma kana ciki, shikenan sai ka yo back. Bayan ka tattaɓa sau uku ko huɗu ko biyar, sai ka yi back kuma du. Yanzu bara mu yi back kamar yadda kuke gani. Idan kai back ka dawo daga daidai nan wajen, gashi daga nan za ku ga wani option ya ƙaru, gashin nan developer option, gashin nan. Wannan rubutun in kun kula da lokacin da muka shiga babu shi wannan, gashi kamar yadda kuke gani. Sai ka taɓa domin ka shiga developer option. Shi wannan developer option ɗin da kuke gani wasu setting ne masu matuƙar muhimmanci a cikin gurin nan, kuma suna da hatsarin gaske sosai. Idan baka san amfanin wayannan setting ɗin ba, ba wai ka shigo don kai wani gyara ba ne. Ka kiyaye kar ka je ka danna abin da zai sa ma wayarka a cikin matsala. Domin suna da matuƙar haɗarin gaske, za ka iya zuwa ka je ka taɓa abin da zai rikita ma waya ba tare da ka sani ba. Za ku gaggan su abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci wanda ba kowa ne ya san sirrin wannan gurin ba a cikin waya. To yanzu idan ka gama abin da za ka yi, sai ka taɓa nan domin ka kashe, gashin nan da kuke gani a on ɗin nan, sai ka taɓa shi haka, already ka kashe shi. To yanzu bari ku ga, muna fita za ku ga babu option ɗin developer option ɗin, za ku ga sun cire shi. Gashin nan kamar yadda kuke gani, kun ga da a daidai nan wajen a nan suka sa mana shi. Za ku ga daidai nan suka sa mana shi. To wannan shine hanyar da ake shiga developer option na waya, kuma wace irin waya ce za ka iya amfani da wannan. Ka je kan build number nata ka tattaɓa shi har sai ya buɗe maka developer option. Da fatan an fahimci wannan bidiyo, mu haɗu a bidiyo na gaba.